Assalamu alaikum gursa NSP, ina wa kowa fatan alheri, na gaida kowa da kowa. To jama'a, ku diba ku ga nan hoton matar Tinubu ce ta zo Kano ziyara. Wannan gwamnan jihar Kano ne ya ɗauko tuta, wai wannan kyauta ce bata. Ku diba ga abin da ya bata, tuta Nijar ce da tambarin mu a ciki. Kenan magana ce ga mata. Waccan wadda ta leƙo kai matar Sani Abacha ce, Maryam Abacha ce. Wannan katon kuma da kuke gani mai baka hula, shi kuma nan professor ne wanda ya gina University Maryam Abacha ta Maradi, shine wannan gashi nan. Ku diba da ku gani wani abun mamaki, ya dankwalawa Tinubu magana ta kama mijinta wannan tambarin ya gani.
Sunana Badriya Tijjani Kalarawi nake jagorantar shirin a halin yanzu. Gaba cikin shirin zamu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu nufi makwabciyarta Jamhuriyar Nijar. Ana ci gaba da tsokaci game da zargin da tsohon jakadan Faransa a Nijar Sylvain wato Ite yayi na alakanta tsohon shugaban Nijar din Muhammadu Isufu da juyin mulkin da ya hambarar da mutumin da ya gaje shi Muhammad Bazoum. Ko da yake dai makusantan Isufun sun musanta wannan zargi, to amma dai kuma masana akan harkokin siyasa na ganin cewa akwai buƙatar tsohon shugaban ya fito fili ya wanke kan shi daga wannan babban zargin. Dr. Abba Sadiq masanin harkokin siyasar yankin Sahel ne da kuma ke zaune a birnin Paris, kuma ya shaidawa editan mu Aliyu Abdullahi Tanko cewa babu mamaki game da zargin da tsohon jakadan ya yi wa Muhammadu Isufu.
Ba za a iya ce ya bada mamaki ba. Ka san bayan Sylvain Ite an koro shi daga Nijar ya zama nan. To a lokacin nan ne da aka mushi tambaya kan sanin ko akwai hannun Mamadu Isu, ya ce lalle a yanda ya gani abin suka tafi gaban shi akwai hannun Mamadu Isu. Ya ba da misalin cewa lokacin da aka kai hari a jakadar Faransa a nan Nyami, mutane suka zo an zanga-zanga, da ya ga abin bai wa basu ya hi su, sai ya ma Muhammadu Isu waya. Kuma bayan ya ma Muhammadu Isu waya, shi shugaba Emmanuel Macron ya ma Muhammadu Isu waya. Ya ce minti 10 bayan sun mushi waya, sai na biyu sojoji da suka ɗauki ku Salifou Mody ya zo da gaggawa ya tsaye da mutane. Kamar shi a ganin shi wannan yana iya gwada akwai hannun Muhammadu Isu cikin wannan juyin mulki da aka yi, kuma akwai sanin shi da yana hulɗa da wanda suka yi juyin mulki.
To kamar mukarraban Muhammadu Isufu da muka yi hira da su sun ce ƙarya aka yi, babu hannunsa a ciki. Kana ga anya tsohon shugaban ƙasar nan zai iya wanke kansa?
A'a, da wuya ya iya wanke kansa sam-sam. Saboda ka san zargo na farko da aka mashi kan Sylvain Ite, an ce tun da aka yi juyin mulki bai huto ya ce Allah Allah wadda da wannan juyin mulki da aka yi. Shi kuma ya zamanto shine na kusa da Bazoum, shi ya ba Bazoum ma kujera. To tun lokacin nan ya kawo abun ya fara kawo rubuɗiya, ana zargon shi da cewa tun da in aka yi juyin mulki a ƙasashe na ko ina yana fitowa yana cewa Allah wadda, amma wannan juyin mulki bai fito ya ce aka Allah wadda ba, sai mutane suka fara zargon shi. To ai wannan abin da Sylvain Ite ya fari ba shi bane na farko da aka yi juyin mulki, tun da iko ya sake shi ba abin da ya sake gare shi, sai kuma wannan abu na Sylvain Ite ya fito ya faɗi kenan. Yanzu da wuya in ba wasu sabon abu ya huto shi shugaban ya ce gashi gashi wannan juyin mulki da aka yi Allah wadde ni ba ni ciki kuma babu hannuna babu komai.
Amma ya taɓa rubutawa a shafinsa na social media inda yake cewar shi baya cikin juyin mulkin nan kuma yana so a dawo da Bazoum, shi ma an kama ɗansa. Baka ganin hakan ya wanke shi?
A wannan bai sai wanke dan shi ba shi kaɗai aka kama ba, duk wanda suka huto a sunan parti PNDS suka yi wata declaration duk an kama su. An kama shi Foumakoye Gado, an kama tsohon minista na ba dan shi kaɗai aka kama ba. Wannan ba zai isa ba a gani na dai ya fito ya ce to wannan a lalle abin da ya ce juyin mulkin nan babu hannun shi ko guda ciki.
To yaya hakan zai shafi makomar siyasar Nijar, musamman jam'iyya da aka hamɓarar a mulki ta PNDS?
A lalle ka san PNDS tun da aka girgida ta ba ta taɓa samun wata matsala tsakanin ta ciki, sai wannan gami da yake mutane kamar suna cewa in akwai hannun Muhammadu Isu, ka san lalle PNDS za ta watse, mutane guda su koma wanda ba su ga akwai hannun Muhammadu Isu ba, kuma mutane guda za su koma gehe guda wanda su kuma sun ga akwai hannun shi suna tare da Bazoum. Kenan lalle yau koya aka koma siyasa PNDS sai ta rabu, ba za ta iya zama PNDS guda ba, duka nan shugaba biyu gare ta.
Dr. Abba Sadiq kenan, masanin harkokin siyasa da ke wato da ke zaune a birnin Paris na ƙasar Faransa. To da muka koma Najeriya kuwa, gwamnatin Najeriya ce.
TV tashar al'umma. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun.
Abokan hulɗarmu, alfaharinmu, ku ba su amana, su riƙe amana, su ba ku amana a cikin aminci da amana.